Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uwa, barkanku da wannan lokaci. Ci gaba da karatunmu. Za mu ɗora ne akan wannan babban littafi a duniyar Forex mai suna The Candlestick Trading Bible, wanda wannan malami mai suna Homer Munehisa ya yi inventing ɗinsa, wanda a tarihin traders suke mai laƙabi mai the most successful trader in history. Shi Homer Munehisa ya kasance a waɗanda aka ba su shine mai trader ɗin da ya fi kowane trader mai samun nasara. A gurguje, ba da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin littafin. Na farko sai aka yi magana akan mai introduction. Sai Malam Homer yake cewa, "The Candlestick Trading Bible is one of the most powerful trading system in history." Shi wannan littafi Candlestick Trading Bible shi ne mai yana ɗaya daga cikin manya-manyan system na trading mai ƙarfi a tarihi. It was invented by Homer Munehisa. Kamar yadda na muku bayani a baya, mai Homer Munehisa shi ne ya samar da shi, the father of candlestick chart pattern, wanda ake mai laƙabi da mai baban candlestick chart pattern. The trader is considered to be the most successful trader in history. Shi wannan Homer Munehisa ana ɗaukar shi a matsayin trader ɗin da ya fi kowane trader samun nasara a tarihi. He was known as the god of markets in his days. To kun ji fa, a lokacin da yake rayuwarsa ana kiransa mai sarkin kasuwa. Kawai idan aka ce god of something, to ana nufin sarkin abu. Ina fatan an fahimta. His discovery made him more than 10,000 billions dollar in today's dollar. Shi aka ce mai abin da ya gano a ita wannan kasuwa tamu ya sa ya samu sama da dala biliyan 10 a lissafinmu na dala ne. Tunda a lokacin maybe ba da dala suke amfani ba zamanin da ya trading. Sai yake magana, "I have spent 10 years compiling, testing, organizing and consistently updating this method to create my own new version." Shi ne yake magana kan me ya ɓata me shekara 10 yana haɗawa da tattarawa da gwadawa da kuma mai tsayawa tsayin daka da kuma mai sabunta wannan shi sabuwar hanya na saboda ya ƙirƙiri sabuwar hanyar da zai dinga yin trading. Tunda a zamanin su ina jin irin yadda ake trade by barter ɗin nan ne. Ban gishiri in baka manda, ina da masara, kana da shinkafa, bani kwano ɗaya na masara shine kwano ɗaya na shinkafa shine kwanon masara biyu. Irin ne wannan trading ɗin da ake yi na da. Ina fatan an fahimta. Which is considered to be the easiest and most profitable trading system. Shi sabon version ɗin da ya fita shi ake tsammanin cewa mai shine wanda ya fi kowanne sauƙi da kuma ba da riba a duniyar traders. The Candlestick Trading Bible is the trading method that is going to finally take your trading to where it should be. Sai ke magana kan cewa shi wannan littafin shine nan mai wani tsari ko wata hanya da za ta ɗauki skills ɗin trading ɗinka zuwa wani mataki na gaba. Consistent, profitable, easy and requiring very little time and effort. Shine ke mai tsayayye da kuma mai riba da kuma mai hanya mai sauƙi wacce kake buƙatar ɗan ƙanƙanin lokaci da kuma ɗan ƙaramin ƙwazo da aiki domin me ka ciyar da harkar trading ɗinka gaba. This trading system is based on Japanese candlestick. Ku yi marking ɗin wajen nan. Japanese candlestick in combination with technical analysis. Shi ma wannan ku yi marking ɗin. Shi ne ke magana akan me ita wannan trading system ɗin tana alaƙantuwa ne da mai Japanese candlestick da kuma technical analysis. To duka waɗannan lecture ne mai zaman kanta wacce kowacce at least za ta ɗauke mu sati 2 ko wata, kai fiye da wata ma wataƙila. A dai riƙe su da muhimmanci. Technical analysis da kuma Japanese candlestick. Sai Malam Homer yake magana akan me, "All what you have to do is to spend as much as you can to master the method that I am going to share with you and use it to trade any financial market." Shi ne ke magana akan me abin da kawai nake buƙata da ku masu saurare na shine me Ku ɓata iya lokacin da kuke ganin za ku iya domin me? Ku iya wannan hanya da yanzu zan nuna muku ita. Sannan kuma ku yi amfani da ita a trading na duk wata financial market. Aka yi magana kan financial market, kamar yadda na yi bayani a baya, kasuwar da ake alaƙa da kuɗaɗe a cikinta. Sai ke magana akan me? Learning Japanese candlestick is like learning a new language. Shi ne ke magana akan me? Koyon shi Japanese candlestick kamar mai koyon wani sabon yare ne. Imagine you got a book which is written in foreign language. Ya ce ka ɗan yi wani nazari mana, ka ce mai ga wani littafi nan an rubuta shi da wani yare na wata ƙasar da ba taka ba. You look at the pages but you get nothing from what is written. Sai ce mai ka buɗe cikinsa, ka duba fejikansa, ka ga me an rubuta abubuwa da amma me ba abin da ka fahimta a ciki. The same thing when it comes to financial market. Shine ce irin abin da yake faruwa idan aka zo mai kasuwar financial market, kasuwar da take alaƙa da kuɗaɗe. If you don't know how to read Japanese candlestick, you will never be able to trade the market. Shine ke magana akan idan fa baka iya karanta Japanese candlestick da za mu yi su nan gaba ba, to fa ba abin da za ka fahimta a wannan kasuwa ta financial market kowace iriya ce. Learning Japanese candlestick is like, okay, ba mun nuna ce the same thing when it comes to financial market. If you, okay, nan ma na sai na gaba ce Japanese candlestick are the language of financial market. Su Japanese candlestick su ne fa yaren da ake amfani da shi a ita wannan kasuwa. If you get the skill of reading charts, idan ka iya karanta charts, in aka ce charts nan gurin ana magana akan me? Kana Japanese candlestick ɗin a haɗa su da yawa, tattari da yawa da yawa, to su ne ake kira da chart. Za ku gan su haka kamar irin na 'yan crypto haka, inda za ku gani ja da kore da yawa, to su ne chart. Ina fata an fahimta. You will understand what the market is telling you. Za ka fahimci abin da kasuwar take gaya ma, in ma sama za a yi, in ma ƙasa za a yi, in ma kuma me za a ci gaba tafiya ne ba sama ba ba ƙasa ba dai. To shi wannan sanin Japanese candlestick shi zai ma bayani akan wannan. And you will be able to make the right decision in the right time. Shi ne kuma yake magana akan za ka iya me a lokacin da ka gane yaren da candle ɗin zai yi ma na cewa mai kasuwa sama za ta yi ko ƙasa za ka yi, za ka samu damar da za ka yi me ka executing ɗin decision, ka yanke hukuncin bara in siya ko bara in siyar a lokacin da ya dace. The easy to follow strategies detailed in this work will provide you with profit making techniques that can be quickly learned. Shine ce abu mai sauƙi a nan shine me zai ba strategy da yanayin yadda za a aiki da shi wanda zai samar maka da riba, sannan kuma wanda za ka yi saurin iya shi. More importantly, learning the principles of market psychology underlying the candlestick methodology will change your overall trading psyche forever. Shi ne ke magana akan ka iya me trading psychology, ka san trading psychology, ka san yanayin yadda kasuwar take tafiya da me da ta hanyar amfani da candlestick zai canza ma gaba ɗaya mai trading psyche forever, yanayin yadda kake fahimtar kasuwar na tsawon forever, na har abada. The Candlestick Trading Bible has already proven itself. Fortunes have been made using the Japanese candlestick strategy. Shine ce shi fa wannan littafin da kuke gani ya riga ya nuna kansa. Saboda mai an samu maƙudan dukiya, dukiya mai tarin yawa using the Japanese candlestick strategy, ta hanyar amfani da shi wannan strategy da mai littafin ne yake bayani a kai. Sai ce, "I congratulate you on taking the first step in your trading education." Sai ce ina muku murna a matsayin ku na waɗanda kuka yi step, kuka yi taku ɗaya daga cikin karatun ku da za ku shiga na kasuwar trading. You are on the right path to become a better trader. Ce kuna hanya madaidaiciya wacce za ku zama mai 'yan kasuwa na financial market masu inganci. However, this is actually just the beginning of your trading career. After finishing the ebook, the real works begin. Shine ke magana akan ne. Yanzu wannan fa littafin da kuke gani shine farko na shi abin da ake cewa trading. Bayan kun gama da wannan ebook ɗin, aka ce ebook ana nufin littafin da ake karanta haka electronically ta waya ko kuma ta system. To the real work begin. A nan za ka gane menene ya dace kai a gaba. Don't read this ebook very fast. Kar ku karanta wannan littafin da sauri. This is not a novel. Wannan ba littafin labarai ba ne.
You should take your time to understand all the concepts I discussed. Shi to ku samu lokaci ka fahimci duk abubuwan da na yi magana a kai. Take your notes, ka ɗan yi jotting ɗin abubuwa, and go back from time to time to review the strategies I shared with you. Sannan kuma strategy ɗin da zai ba da cikin wannan littafin, sai ka ɗan dinga komawa can baya a kasuwa. Let's say ka koma kamar 2020, 2021, ko kuma ka koma watannin baya ka ga abun nan da aka yi, bara in je in duba in ga shin abun yana faruwa ne a kasuwar da gaske ko kuma kawai surutun Malam Hamma ne. Ina fatan an fahimta. Sai kuma ya magana kan "Remember, this is an educational work that will teach you professional methods on how to make money trading financial market." Shi ne ke magana kan me wannan fa wani educational work ne wanda zai koya maka me wata babbar professional method, wata babbar hanya ta yadda za ka samu kuɗi ta hanyar amfani da financial market. If you got the skill that I share with you here, you will change completely your life and life of the people around you. Ku yi marking ɗin wannan shi. Don wannan zai zama as wani gas da zai boosting ɗin student ɗinmu, saboda na ga kwana biyu abubuwan ne suna ɗan yin bayan shi. Shine ce, if you got the skill that I share with you, idan ka samu shi wannan skill ɗin da zan nuna ma, you will change completely your life and the life of people around you. Ku ji fa abin da ya ce. You will change completely your life and the people around you. Ba fa kai kaɗai ba, har me people around, mutanen da suke kewaye da kai, za ka canza rayuwarsu. To don Allah na Annabi, ya za ka tsaya wasa da irin wannan abu? Ya kamata me ka fahimci me ake nufi, ka tsaya ka fahimta. In kana tambaya ka yi, a shirye muke da mu amsa maka. Ina fatan dai kun gane me nake nufi. Sai mu je na gaba. Sai yake magana akan mai overview. Ya ce the ebook is divided into the following sections. Shi wannan littafin an rarraba shi zuwa gidaje kashi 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 kamar haka, ga nan. Number one, two, three, four, five. Ina jin zuwa biyar ne. Ok, ga six. Money management. To zan fara number one. Shine mai candlestick anatomy. Just as humans, ya ce kamar mutane, candlestick have different body sizes. Ce su candlestick suna da mai kala kalar size ɗin jiki. Wani za ka gan shi ƙato, wani ka gan shi ɗan ƙararrami, wani ka gan shi siriri, wani ka gan shi dai ba nama a jikin shi. Haka dai kamar yadda mutane suke. Sai ce and when it comes to trading, ya ce idan aka zo a duniyar trading, it is important to check out the bodies of candlesticks and understand the psychology behind it. Yana da matuƙar amfani me ka duba jikin candlestick, sannan kuma ka fahimci me wani abu yake gaya ma. Tunda ai kamar yadda muka ce, shi me candlestick ɗin shi ma wani yare ne wanda me misali baka san da shi ba, za a yanzu a koya ma shi. That's what you will learn in the section. Shi ne yake magana akan me shi a section na farko na candlestick anatomy, abin da za a koya ma shi ne ka kalli size ɗin candle. Misali, let's say ka gan shi haka TAA, ko ka gan shi ɗan ƙararrami haka, ka fahimci me yake nufi. Eh, me yake gaya ma, kasuwa sama za ta yi ko ƙasa. Ina fatan an fahimta. Sai abu na biyu, candlestick pattern. Ce candlestick patterns are an integral part of technical analysis. Ce su kuma candlestick pattern wasu integral part of technical analysis, wani ɓangare ne na technical analysis. Candlestick patterns emerge because human action and reaction are pattern and constantly repeated. Ce su candlestick pattern, abin da ya sa aka haɗa su shine me abubuwan da mutane suke yi na ɗabi'unsu da kuma yanayin da suke canza me suna constantly repeated, suna ƙara faruwa ne. Idan ka kula, kamar yanzu a ce ma wannan shekara an yi ƙaramar sallah, to wata shekarar ma still in ta ƙara zagayowa za ka ga me an yi ƙaramar sallah. Haka haka abubuwa da yawa. Yawanci abubuwan da mutane suke na ɗabi'unsu ba sa canza, suna ƙara maimaituwa ne. Kamar yanzu aka ce yau Litinin, ka ga sati mai zuwa za ka ga wata Litinin ce ta ƙara zagayowa. To shi yasa suke amfani da candlestick pattern su ma. Sai a duba me ɗabi'ar da kasuwa ta yi na pattern wani lokaci da ya wuce, sai a zo in aka zo daidai wajen, to sai ana tsammanin cewa me za ta iya ƙara respecting, saboda ko mutane ne suke trading ɗin kasuwar nan, ko me wanda in aka ce mutanen da Interest ɗinsu ya fi ƙarfi a cewa mai kasuwa ƙasa za ta yi, tunda ta taɓa yin ƙasa a wajen. Kun ga me kasuwar dole za ta yi ƙasa. Ina fatan an fahimce ni. Sai abu na uku, the market structure. In this section, you will learn how to identify trending markets, ranging markets, and choppy markets. You will learn how these markets move and how to trade them professionally. You will also learn how to draw support and resistance and trend lines. Sai ke magana akan me shi market structure zai gaya ma ba wai yaya kasuwar take. Kasuwar tana tafiya ne sama take yi ko kuma ƙasa take ko kuma tsakiya take ko kuma dai a yaya take tafiya ko a birkice take tafiya. Sannan kuma me zai ma bayani akan wasu abubuwa mai gasu nan zai magana akai support and resistance da kuma me trend line. Wannan su ma wannan babban lecture ce guda ɗaya ukun nan. Wanda insha Allahu lokaci ɗaya za mu haɗe su yi su. Support and resistance da kuma trend line. Sai kuma abu na huɗu, time frame and top down analysis. Sai magana akan me time frame. Shine mai kamar yadda Malam Hassan ya yi bayani a baya, wa'adi na lokuta da duk wani candle zai ɗauka. Akwai candle ɗin da duk sai wata ƙwaya ɗaya zai fito haka shi kaɗai tiƙeƙe. Ba zai ƙara fitowa ba sai wani watan zai kulle. Shi ma wani zai buɗe. Shi ma ba zai ƙara rufewa ba sai wani wata. Akwai kuma wanda duk minti ɗaya haka zai buɗe. Akwai kuma wanda duk minti 15 zai buɗe. Akwai wanda duk minti 5, akwai wanda duk awa ɗaya, akwai wanda duk awa 4. To shi kuma wannan mai multi time frame and top down analysis zai ma bayani akan yanayin yadda abun yake. Shi ne yake magana akan mai multiple time frame analysis is very important for you as a price action trader. Shi ne shi a matsayinka na price action trader, shi amfani da time frame da yawa yana taimakawa ma kuma yana da matuƙar amfani a wajenka. In this section, you will learn how to analyze the market using the top down analysis. To shi a wannan section ɗin za su yi ma magana ta yaya za ka je ka kalli kasuwa. Daga misali a candle mai buɗewa a wata ɗaya, kullum dai wata ɗaya. Ta yaya za ka je ka kallo shi ka samu mai mirror, ka samu madubi na cewa mai kasuwar nan sama za ta ci gaba da yi ko ƙasa za ta ci gaba da yi. Tunda me daga na gaba ake gane zurfin ruwa. Misali kamar yanzu sai kana da mahaifi, sai ka ce misali za ka tafi Lagos. Sai ya ce ka je. Sai kuma ka je ka tambayi mahaifiyarka, ita ma sai ta ce ka je. Ka ga me? Kana da sa ran cewa in sha Allahu aka yi tafiyan nan za a samu me nasara a ciki. To kana da mahaifi. Misali na biyu nake, kana da mahaifi sai ce ka je, sai ka ce za ka je Lagos, sai ya ce ba za ka ba. Sai abokinka ya ce ka je. To kun ga me? A nan gurin kai kanka ka san tafiyar nan in ka yi ta ba lallai ta wanye lafiya ba tunda ba sa albarkar iyayenka. To kamar haka time frame yake. Idan misali yanzu wannan a ce shine candle na wata ɗaya, M1, wannan na kwana ɗaya, wannan na awa 4. Kun ga me na wata ɗaya ya sa albarka, na kwana ɗaya ya sa albarka. Kaga ko wannan na ƙasan bai sa albarka ba, ai ina jin za ka sa ran cewa za a yi tafiya. To haka zalika shi ma candlestick haka yake. Idan wancan ya nuna za a yi kaza, sai na ƙasan sai ya nuna za a yi kaza. To shine dai bayani dai akan me multiple time frame analysis ko kuma a ce mai top down analysis, wanda in sha Allahu shi ma lecture ce guda za mu yi ta. In dai kuna bibiyan mu, in sha Allahu ku ci gaba dai da ba mu haɗin kai da kuma me wanda yake da tambaya dan Allah a cikin group. Saboda sai kuna tambaya za mu gane cewa karatun da muke muku yana shiga, yana zuwa inda ake so ya je ko kuma baya zuwa. Ina fatan kun fahimce ni. Sai kuma me trading strategy and tactics. Magana akan strategy. In this section, we learn how to trade the market using the four price action strategy. Shi ne ce me zai ba da wasu strategy. Aka yi magana akan strategy, wani sirri na kasuwa wannan idan aka ce wani sai a misali za a ce in abu kaza ya bayyana, abu kaza ya bayyana, kawai ka siya. In abu kaza ya bayyana, abu kaza ya bayyana, ka siyar. Shi ne ke magana akan me akwai pin bar strategy, akwai engulfing bar strategy, akwai inside bar strategy, akwai inside bar da false breakout strategy. Shi ne ke magana mai akan trades example. Misalin trade. Yace I highly recommended you to master the previous section before you jump into this section. Yace ina so me zan fi so a gare ka a ce me ku iya abubuwan nan da aka lissafo a baya kafin ku shigo wannan section ɗin, because if you don't master the basics, yace idan baka iya ƴan ƙanana ƙananan abubuwa ba, you will not be able to use these strategies as effective as it will be.
Ba ka yi amfani da wannan strategy ɗin ba ya zama mai yayi maka amfani yacce kake so. In this section, you will learn how to identify high probability setups in the market. A wannan section ɗin za ka koyi yadda za ka iya gane me kasuwa setup wanda ake sa ran cewa me kasuwa za ta ɗaga ko za ta yi ƙasa. And how to use the candlestick pattern in trending market, ranging market and maximize your profits. Wannan ma ku yi marking ɗinsa. Da kuma yadda za ku yi amfani da me candlestick pattern in trending market da kuma ranging market. Wannan shi ma wata lecture ce babba in sha Allahu. Duka za mu zo su a hankali. Abun ba sai an yi sauri ba. In aka yi a hankali za a cimma gaci in sha Allah. Sai kuma abu na gaba na shida shine mai money management. Sai yake magana, in this section you will learn how to create a money management and risk control plan that will allow you to protect your trading capital and become consistently profitable. Na shida nan shi kuma yana magana akan money management, wanda kusan duk kasuwar in ka iya dukansu ba ka amfani da money management. Kamar yadda aka ce kasuwa ana asara, ana asara. Rashin money management yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ake asara, ko ka ga mutum an ce ya sa kuɗi gaba ɗaya sun ƙare. To money management yana taka muhimmiyar rawa wajen magance wannan asara asaran da ko kuma ka ji an ce mutum ya sa dubu kaza gaba ɗaya sun ƙone. Ina fata an fahimta. To shi money management shi ma in muka zo wajen shi za a ɗan yi nasiha da ɗan shawarwari da kuma yacce mutum ya kamata ya yi idan ya zo trading. Sai abu na gaba, mu ga ƙarfe nawa, wajen minti 21, bara mu ga zuwa minti 30 ko 25. History of candlestick. Sai ke magana akan candlestick has been around a lot than anything similar in the Western world. Shi ne yake magana akan me? Shi fa candlestick ya daɗe a duniya fiye da kowane abu da kake tunani similar a me? A ɓangaren duniya ta yammaci. In aka yi maganar yammaci, su ne dai ɓangaren ƙasashen Turawa kawai. The Japanese ko kuma ɓangaren Turawa da ɓangaren Asia ne. Sai yake magana, the Japanese were looking at charts as far as back as the 17th century. Shine yake magana akan su fa Japanese sun fara kallon charts, shine magana akan charts a matsayin mai dandazon tarin candlestick da yawa. Sun fara kallon charts ne a wannan 'yan shekaru mai 17th century. Shine mai shekaru. In aka ce 17th century, kamar ana magana akan dubu shekara ta 1700. Kun ga yanzu muna 2000 da wani abu, to shine 17th century. Whereas the earliest known chart in the US appeared in the late 19th century. Shine yake magana akan shi kuma chart wanda ya bayyana a yanzu wanda Turawa suka yi shine wanda ya bayyana a 19th century. Shine ake magana akan 1990 wani abu dai zuwa dai yanzu da muke 20th centuries ko ina tunanin haka ne. Sai yake magana akan me? Rice trading had been established in Japan in 1654. Shi fa kasuwancin shinkafa tun a 1654 aka yi ƙaddamar da shi a Japan, with gold, silver and rapeseed oil following soon after. Wanda ake yin ne trading ɗin a tsakankanin gold, silver da kuma wani abu na rapeseed, ban san me ba, rapeseed oil following soon after. Shine aka ce kuma bayan nan rice market dominated at Japan at this time and the commodity became it seems more important than hard currency. Shine ake magana akan me? Rice market, kasuwar shinkafa, sai ta me a wannan lokaci sai ta ɗaga kayayyakin Japan, sai ya zama na cewa me ai ta fi me ta fi wahala sama da ta fi kai amfani sama da hard currency, su ne kuɗaɗe wanda mutum zai iya amfani da su. Shine aka ce Munehisa Homma. Shine ake magana akan marubuci wannan littafi, Homma Munehisa aka Sokyu Honma. Kun ji fa inkiyar da ake mai, Sokyu Honma. A Japanese rice trader born in the early 70s. Shine aka ce wani mai harkar kasuwancin shinkafa wanda aka haife shi a irin wannan ƙarni na shekara ta 1700 is widely credited as being one of the early exponent of tracking price action. Shine aka mai wanda aka wa award da me ɗaya daga cikin mutane na farko farko da suka fara me tracking ɗin me Price action, yanayin yadda halayyar ɗabi'ar kasuwanci yake tafiya ko kuma farashin kaya. Sai a lokacin za mu ce farashin shinkafa. Misali, an saba, misali in aka ce da damuna za ta yi sauƙi, da kaka ma za ta yi sauƙi, da rani kuma ta yi tsada. Kun ga dai kusan wani abun ai kamar maimaita kansa yake. Da damuna da kaka ta yi sauƙi, da rani ta yi tsada. To ai shi ne, to shi wannan Honma Morihisa ne wanda mutanen farko farko da suka fara gano ai haka halayyar abubuwan nan suke faruwa over and over, over and over, year and year. To sai ya fara rubuta shi, sai ya fara tunanin ya zai ya dinga cin ribar wannan tunanin nasa. He understood basic supply and demand dynamics. Ya fahimci mai supply and demand. In aka ce supply and demand, supply ana nufin masu kaiwa da kawowa, yanayin yadda kaya suke mai faɗi tashi. Wani lokacin a kasuwa ana buƙatar kaya, wani lokacin kuma a kasuwa ana so a saida kaya. Shi ne mai magana akan supply and demand. But also identify the fact that emotion played a part in the setting of price. Shi ne yake sai kuma me sai ya fuskanci cewa me emotion kamar me za a ce emotion kamar me zan ce? To kawai dai an gane an gane. Emotion kamar dai wani ji da za ka ji a zuciyarka yana taka muhimmiyar rawa wajen me saita farashi. Kamar ka ɗan ji wani ɗarɗar za a ce ko me. Gashi nan dai. Sai kuma me he wanted to track the emotion of the market players. Okay, yana magana akan me? Eh, emotion kamar wani ra'ayi, yauwa ra'ayi, a barshi a ra'ayi. Yana taka muhimmiyar rawa a wannan kasuwa. Shi ne yake aka ce me he wanted to track the emotion of the market players. Shi ne me yake so me ya dinga bibiya emotion, ra'ayin su masu harkar shinkafa, manya manya masu harkar shinkafa. And this work become the basis of candlestick analysis. Shi ne me wannan aikin da ya yi na gane cewa su waƴannan masu harkar shinkafa menene ra'ayinsu a kai, suna so ne shinkafa ta ɗaga ko ta karye. To shi ne mai a nan wurin ya samo mai hanya ta hanyar amfani da candlestick. Yauwa. Candlestick analysis. He was extremely well respected to the point of being promoted to samurai status. Saboda tsabar girmama shi da aka shi ne aka ba shi wata karramawa ta na samurai status. The Japanese did an extremely good job of keeping candlestick quiet from the Western world. Kun ji fa, saboda kisisina ta mutanen Chinese. Abin ya riga ya daɗe a duniya amma me sai suka ɓoye shi, iya su su suka sani a duniyar ta yammaci. Right up until the 1980s. Kun ga fa abin da aka yi tun shekara 1700, amma sai 1980 tukunna abin when suddenly there was a large cross pollination of banks and financial institutions around the world. Wanda a lokacin a 1980 ma wani dai haɗari ne ko kuma wani rugurgujewar bankuna ce ta faru a bankunan duniya gaba ɗaya wanda abin ya taɓa su. To shine fa me this is when Westerners suddenly got wind of this mystical chart. To shine a nan fa mutanen yammaci suka gano shi wannan chart ɗin da Honma Morihisa ya gano tun a shekara ta 1700. Obviously, this was also about the time that charting in general suddenly become a lot easier. Shine amma suka yi magana to shine fa wannan lokacin da abun harkar ita candlestick ɗin ya zama mai ta zama da sauƙi due to widespread use of the PC. PC ana magana personal computer. Abun ya zama da sauƙi saboda me yanayin yadda ake amfani da me computer, sai abin ya ƙara zuwa da sauƙi. In the late 90s, several Western analysts become interested in the candlestick. Shine ce a shekara ta 1980 wasu mutane daga mutane da yawa wanda suka iya analysis suka zama mai daga yammacin duniya suka zama mai interested, suna sha'awa su wannan harka da candlestick. In the UK, Michael Feeney, who was the head of TA, aka yi magana akan TA, technical analysis. Wani mutum mai suna Michael Feeney wanda yake shugaba a ɓangaren technical analysis in London for Sumitomo a London. Yemi began using candlestick in his daily work. Sai fara amfani da candlestick a ayyukansa na yau da kullum and started introducing the idea to London professionals. Sai fara nuna ita wannan idea tasa ga mutanen London da ƙwararrun mai professional akan trading na London.
In the December 1989 edition of Futures Magazine, Steve Nison, a December 1989, shi wannan mai suna Futures, wannan mai suna mai Steve Nison, who was technical analyst, shi ma wannan mai technical analyst ne at Merrill Lynch in New York, a New York yake, produced a paper that shows a series of candlestick reversal patterns. Sai amfani sai ya haɗa wani rubutu dai haka, wani kamar a ce littafi wanda ya nuna maka mai candlestick reversal. Yanda in aka magana akan reversal, kamar yanzu kasuwa tana sama, to using chart, wani abu da zai kasuwar za ta nuna na cewa mai kasuwar nan fa duk da tana sama, to amma yanzu me ta ji wata madakatar da ƙasa za ta yi, and explain their predictive power. Sai bayani akan kuma yanayin ƙarfin abubuwan da yanayin tasirin da suke a kasuwa. He went on to write a book on the subject. Sai ya ci gaba ya rubuta littafi akan abu. And a fine book is too ta wannan dai ban gane me yake nufi. Thank you, Mrs. Penny. Yawan godiya yake ina jin ga matarsa kuma mahaifinsa. Since then candlestick have gained a popularity by the year. To tun da wannan lokacin fa, a shekarar fa candlestick ya samu ɗaukaka da sani a duniya. And these days they seem to be the standard template that most analysts work for. Shi ne ake cewa har izuwa wannan lokaci sun zama mai candlestick sun zama abubuwan da kusan kowane babban mai analysis da shi yake amfani. Yau muka sai ina muke. Shi ne aka magana mai why candlestick are important in your trading analysis. Me yasa candlestick suke da amfani ne a cikin analysis ɗinka na trading? Yau mun kusa mu gama. Wajen minti 31. Candlestick are important to your trading analysis because it is considered as visual representation of what is going on in the market. Su candlestick analysis, abin da yasa yake da matuƙar amfani a ita wannan kasuwa shine me zai nuna maka visual abin da kasuwar take gaya ma abin da zai faru nan gaba. Misali, za ta yi ma wani yare ta nuna ma cewa me yanzu fa kwana za mu yi sama. Yanzu farashi zai karye. To irin wannan shine amfanin da ake shi sa ake amfani da candlestick, kuma ya kamata a koye shi. By looking at a candlestick, we can get a valuable information about the open, high, low and close of price. Ce in muka kalli candlestick za mu gane me yanayin yaushe farashi ya buɗe, yaushe ne iya ƙololuwar da ya kai, yaushe ne kuma iya karyewar da ya, sannan kuma yaushe ya kulle na kullewa ta farashi. Which will give us an idea about the price movement, wanda zai bamu mai idea ta mai motsin farashi, yanayin yadda farashi yake ɗagawa. Candlesticks are flexible. They can be used alone or in combination with technical analysis tools such as the moving averages and momentum oscillators. They can be used. Sai yake magana akan su candlestick fa suna mai flexible, suna lanƙwasuwa ne ta ko'ina. Za a iya haɗa su da wasu abubuwa na technical analysis kamar moving average. Za mu zo mu yi bayani akan indicators, shi ma za mu yi bayani moving average da momentum oscillators, duk da dai wannan ba mu amfani da ita. Sai magana akan they can be used also with methods such as the Dow theory or the Elliott wave. Sannan kuma su candlestick ana amfani da su da wani strategy gashi nan, Dow theory da kuma mai Elliott wave theory. Wannan ma wani karatu ne. Duka masu zaman kansu. Sai Malam Humba ya ce mai "I personally use candlestick with support and resistance, trend lines and other technical tools that you will discover in the next chapter." Sai ce ni dai na fi amfani da candlestick haɗe da mai support and resistance, asu trend lines da kuma other technical tools, wanda a nan gaba a cikin littafin da muka yi linƙaya a ciki za ku gansu. Sai ce the human behavior in relation to money is always dominated by fear, greed and hope. Ce halayyar ɗan adam wacce take da alaƙantuwa da kuɗi is always mai ta alaƙanci ne da mai tsoro, kwaɗayi da kuma sa rai. Sai ce mai candlestick analysis will help us understand these changing psychological factors by showing us how buyers and sellers interact with each other. Sai ce mai su wannan candlestick analysis ɗin zai taimake mu wajen mu fahimci yanayin yadda abubuwan suke canzawa ta hanyar nuna mana yaya masu saye da masu siyarwa suke a tsakankaninsu. Candlestick provide more valuable information than bar chart. Shi ne ke magana kan shi candlestick ya fi nuna abubuwa sama da bar chart. Shi ma bar chart zan nuna mana yadda yake. Using them is a win-win, win-to-win situation. To shi amfani da Candlestick pattern yake magana akan wani situation ne wanda kawai za a yi win to win. Ina fatan dai an fahimta. A nasara, a nasara. Because you can get all the trading signal. Zai nuna ma komai na kasuwa. Zai nuna ma cewa yanzu farashi yayi kaza a siya, yanzu farashi yayi kaza a siya. Ina fatan an fahimta. Yauwa. Ƙarshen nan zamu tsaya. That bar chart generate with the added clarity and additional signals generated by candlestick. Ok, yana magana akan me? Shi candlestick yana ba da wasu signal, wasu sign na cewa kasuwa ta ɗaga ko za ta karye, wanda kuma shi bar chart baya iya ba da su sosai kawai. Sai yake magana akan me? Candlesticks you are used by most professional traders. Shi yake magana akan me? Shi fa wannan candlestick yawanci manya manyan ƙwararrun masu trading ɗin wannan kasuwa ta financial market suna amfani da shi, banks, kun ga fa bankuna, hedge funds, to wasu manya manyan masana'antu da suke alaƙa da kuɗi. Ya ce these guys trade millions of dollars every day. To su waƴannan fa bankuna da waƴannan hedge funds suna me? Suna kasuwanci na miliyoyin dala kullum. They can move the market whenever they want. Za su iya me? Juya kasuwa a duk sanda suka ga dama. They can take your money easily if you don't understand the game. Shi ne ke magana akan za su iya ƙwamushe ma kuɗi fa idan baka fahimci yadda kasuwar take juyawa ba, idan baka iya wasan ba. Sai ai babu kai ka zama ɗan kallo. Ga ka ƙiri-ƙiri da kuɗinka sai ga sun zama ba naka ba. Even if you can trade on $100,000 trading account, ya ce me? Idan za ka iya trading da account mai $100,000, $100,000. Ya ce you can't move the market. Ba ka iya juya kasuwa ba. Misali yanzu a ce farashi zai ɗaga. Idan wai kana da wata dala dubu ɗarin ka, kana tunanin me? In kowa yana siya kai ba ka siyar domin ka juya kasuwar. Wallahi suka ce baka isa ba. You can't control what is going in the market. Baka isa ka juya abin da yake faruwa a kasuwa ba. Using candlestick pattern will help you understand what the big boys are doing. Bari muku marking ɗin wannan abun big boys. Shine shi amfani da hanyar amfani da candlestick pattern zaka zai taimake ka wajen ka fahimci me manyan yara suke a kasuwa. Aka ce manyan yara su ne ake kira da me? MM. Market makers. Su ne masu juya kasuwa yadda suka ga dama. Su MM wasu gungu-gungun bankuna ne dai da wasu manyan masu kuɗi a kasuwa wanda in suka ce kasuwa ta yi nan a guje za ta yi. In suka ce kasuwa ta yi nan a guje za ta yi. To kai ka matsayinka na mai ƴar $100, $200, kai ma sai ka je ka koya irin yadda suke kasuwancinsu. A daidai ina suke cewa kasuwa ta yi ƙasa, a daidai ina suke cewa kasuwa ta yi sama. Ka ga me? Sai ka dinga bin burbushin inuwarsu kai ma ka amfana. Su ne big boys. Duk inda kuka ji an yi magana akan big boys, to su ne market makers. Masu juya kasuwa yadda suka ga dama saboda su ne masu kuɗin kasuwar. Kuma in gaya muku wani abu, kana da ƴar dala ɗarinka, shi market maker zai iya sa dala miliyan 1 domin ya ga ya ƙara ta da ɗarin, domin ya ga ya ƙara ɗarinka a kai. Saboda haka sai an yi kafa kafa wajen trading saboda gudun sharrin market makers, ka iya trading kamar su. Wanda in sha Allahu idan kuka bi mu sannu a hankali za muku bayanin yadda ake trading ana bin bayan su. In kana take musu baya falillahil hamdu, amma in kana trading saɓanin yadda suke yi ne sai dai suna wabce ma kuɗi. Ina fatan an fahimta. Sai me? Using candlestick pattern will help you understand what big boys are doing, yauwa. Sai me? And will show you when to enter. Zai ma bayani akan yaushe ya kamata ka shiga, ka siya abu, exit, ka siyar. Kun ga bambanci ko? Anan an ce enter maimakon a ce enter shiga, exit fita. To kusan haka ne amma me? Ka siya ka siyar. Duk dai ɗaya ne. And when to stay away from the market. Da kuma me zai ma bayani akan yaushe ne ya kamata ma me kar ka siya kar ka siyar ɗin. Ka zauna kawai ka kalli kasuwa. Duk ta hanyar amfani da candlestick chart pattern zai ma bayanin duka waɗannan abubuwa. In sha Allahu muna shafi na 10. Sati mai zuwa za mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah ya bamu sa'a. Sannan da Allah duk mai tambaya, kamar yadda nake ƙara faɗa, duk mai tambaya a dinga yi a cikin group ɗin nan saboda a samu ana motsa group ɗin. Saboda shirin da ake yana kashe mana gwiwa muma. Allah ya bamu sa'a.